Assalamu alaikum, barkamu da wannan la'asariya da kuma fatan an wuni lafiya. Murtala Faruk Sanyin ne tare da Aisha Mu'azu da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yammacin yau Alhamis, 9 ga watan Maris na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Murtala, yau Alhamis Rasha ta kai harin rokoki a sassan Ukraine wanda ya yi sanadiyar kisan mutane biyar. Wani harin wani dan kunar bakin wake Afghanistan ya tada bam wanda ya yi sanadiyar kisan wani gwamna da wasu mutane guda biyu. Sojojin Koriya ta Kudu sun ce sun gano wasu makamai masu linzami masu gajeren zango wanda Koriya ta Arewa ta harba a cikin ruwa a yammacin gabar teku a yau Alhamis.
To, kanun labaran kenan. A Najeriya, 'yan siyasa na ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan matakin hukumar zaɓen ƙasar na ɗage ranar gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi.
An riga an shirya, an yi abubuwa, an yi tsare-tsare, tunanin kawai gobe ko jibi a je a ci gaba da aiwatarwa, a jefa ƙuri'a, to sai gashi an ce an ɗaga zaɓe.
A jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya kuma, wani hatsarin jirgin ƙasa ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane shida tare da jikkata wasu da dama.
Shi dai wannan hatsari ya auku ne a lokacin da jirgin ƙasa ya yi karo da motar safa da ke ɗauke da ma'aikatan gwamnatin jihar Lagos.
A kowace ranar Alhamis kamar yau za a ji shirinmu na Lafiya Uwar Jiki wanda Hawa Umar ke gabatarwa. Za kuma ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin ku masu saurare, amma kafin nan sai a gyara zama domin jin kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da yammacin yau. Ga cikakkun labaran duniya. Jami'an Ukraine sun ba da rahoton cewa a yau Alhamis ne Rasha ta kai musu harin rokoki a sassan ƙasar waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar akalla mutane biyar. Sojojin Ukraine sun ce sun kakkaɓo rokokin Rasha 34 cikin 81 da suka harbo, sannan sun harbe jirage mara matuki ƙirar Iran guda huɗu wanda dakarun na Rasha suke amfani da su. Gwamnan yankin yammacin Lviv ya ce mutane huɗu ne suka mutu lokacin da rokar ta afka a wani unguwa inda mutane suke zaune. Gwamnan yankin Odessa, Maxim Marchenko, ya ce rokokin Rasha, wato rokokin Rashan, sun afka kan na'urar samar da makamashi wanda ya jefa yankin cikin duhu. Marchenko ya kuma faɗi cewa harin ya lalata gidajen mutane, sai dai kuma babu rahoton wanda ya yi rauni. Dakarun Isra'ila sun kai samame a wani ƙauyen Falastinawa a birnin Janina yau Alhamis, inda suka kashe 'yan gwagwarmaya masu ikirarin jihadi waɗanda ake zargi da yin harbe-harbe a yankin. Mayakan su uku sun yi ikirarin cewa suna jihadin musulunci ne, wanda sojojin Isra'ilan suka ce suna zargin su da kai wasu hare-hare inda aka yi harbe-harbe a ƙauyen Jaba wanda ke kudancin Janina, tauna batun tashin hankali da ke daɗa ta'azzara a gabar tekun Gaza. Wato dubban masu alhini, wasunsu na ɗauke da tutar Palestine, kyallaye manyan, wato kyallayen manyan ɓangarorin Hamas, Islamic Jihad da Fatah suke ta faɗin cewa sai mun rama, suka wato suka shiga tawagar jana'izar mutane ukun da aka kashe yayin da masu bindiga suka yi ta harbi a iska. Sojojin Koriya ta Kudu sun ce sun gano wasu makamai masu linzami masu gajeren zango wanda Koriya ta Arewa ta harba a cikin ruwa a yammacin gabar teku a yau Alhamis. Hafsoshin kudanci na, wato hafsoshin kudanci na haɗin gwiwa sun ce an harba makaman ne daga wani yanki da ke gabar teku a birnin Nampo. An kai wannan harin bayan da kanwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un mai fada aji ta yi gargaɗi a ranar Talata cewa ƙasar a shirye take ta ɗau matakai wato na tasiri cikin gaggawa akan Amurka da Koriya ta Kudu, yayin da ƙawayen suke ƙoƙarin faɗaɗa atisayen soja domin ci gaba da yi wa Koriya ta Arewa barazanar harin makamai masu linzami.
To, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, to amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da hukumar zaɓen Najeriya ta ba da sanarwar ɗage zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da aka shata gudanarwa a ranar Asabar, 'yan siyasa, musamman waɗanda suka tsaya takara, suna ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan lamarin da kuma yadda zai iya shafuwar shirye-shiryensu. Wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da rahoton.
Hukumar zaɓen dai ta maida lokacin zaɓen gwamnonin zuwa 18 ga wannan wata na Maris a maimakon 11 ga watan na Maris kamar yadda ta tsara a baya, akan dalilai na yin gyara ga na'urar nan ta BVAS. Alhaji Isa Liman Kantigi shine ɗan takarar kujerar gwamna a jihar Niger a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Ya ce fatar su dai shine hukumar zaɓen ta yi adalci.
Mu dai kan a dai adalci, ko ranar da aka sa ma yayi daidai da mu, amma dai mutu abin da muke roke INEC su zama to sun yi adalci, sai da su zama to mutanen da su ba za su samu abin da za su je su ga Allah ba. Saboda duk abin da muka yi, za mu je mu yi magana da Allah gobe ko jibi. Saboda haka mu kowane mutum da yake aiki a INEC ya tambayi kansa, abin da nake yi na yi bisa kan doka ne ko kuwa na yi son kai ne? Saboda haka mu dai mun dogara ga Allah da ya halicce mu.
To shi ma dai Malam Umar Larat ɗan takara ne na kujerar gwamnan Niger a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar matasa ta YPP, ga abin
Matsala ɓangaren ku?
A ba wani wahala da yadda kenan insha Allah. Wannan kuma kila dama ne na nasara daga wurin Allah, ba damuwa da insha Allah, ba da.
To sai dai a nata gefen, jam'iyyar APC mai mulki ta ce duk da yake ta gamsu da hujjoji da hukumar zaɓen Najeriya ta bayar na ƙara lokacin, amma dai bata ji daɗin ƙara lokacin ba, in ji daraktan yaƙin neman zaɓe na kujerar gwamnan jihar Niger na APC, Honorable Umar Bago, wato Alhaji Isa Sidiri Jau.
Daga zaɓen gaskiya yana da nashi aibu kuma, amma a matsayinmu na abun nan iya da abu ya zo, sai mu ɗauke shi da good faith. Sai mu ce Allah ya sa ya zama alheri gare mu baki ɗaya. Amma ka sani an riga an shirya, an sai an yi abubuwa, an yi tsare-tsare, tunanin kawai gobe ko jibi a je a ci gaba da aiwatarwa, a jefa ƙuri'a, to sai gashi an ce an ɗaga zaɓe. To mu fatan mu Allah ya sa haka ɗin ya zama alheri.
A yanzu dai ko ba komai 'yan takarar sun samu ƙarin lokaci na ƙara zawarcin magoya baya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha Nasiru Batsari. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan mu yanar sadarwa na Facebook da Twitter da Instagram. Yanzu kuma ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Hukumomin Taliban a Afghanistan a yau Alhamis sun ce wani harin bam ya afka ofishin wani gwamna, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwarsa da wasu mutane biyu. Harin da aka kai da sanyin safiya a Mazar-i Sharif, babban birnin yankin Balkh, ya raunata akalla mutane bakwai a cewar ma'aikatan asibitin. Jami'an 'yan sandan yankin sun ce wani mutum ne na dan kunar bakin wake sanye da riga da abin fashewa ya tada bam din a hawan, wato a hawan ginin na biyu inda ofishin gwamnan Mahmud Dawud Muzami da ya mutu yake. An garzaya da shugaban masu rinjaye dan jam'iyyar Republican Mitch McConnell asibiti bayan da ya tuntuɓe a wani otal a jiya Laraba, wani mai magana da yawun sanatan ya bayyana. Sanatan mai wakiltar Kentucky mai shekaru 81 na halartar wani taron lafiya ne a Washington a lokacin da ya faɗi. An kuma garzaya da shi asibiti domin kula da lafiyarsa, wakili Don Andres ya ce. Ofishin McConnell bai ba da wani ƙarin bayani a game da halin da sanatan yake ciki ba ko kuma tsawon lokacin da zai kwashe bai shiga majalisa ba. A shekara ta 2019 shugaban
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu sake waiwayar ɓangaren na rahotanninmu. Rahotanni daga jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya na bayyana cewa wani hatsarin jirgin sama da wata motar safa ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane shida da kuma jikkata wasu da dama. Babangida Jibril na ɗauke da cikin rahoton daga birnin Ikko.
Shi dai wannan hatsari ya auku ne a lokacin da jirgin kasa ya yi karo da motar safa da ke ɗauke da ma'aikatan gwamnatin jihar Lagos. A sanarwar da ya baiwa manema labarai, jami'in hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, Ibrahim Farinloye, ya ce nan take dai fasinjoji akalla shida suka rasu, yayin da wasu da dama kuma aka garzaya da su wasu asibitoci da ke birnin na Lagos. A lokacin da ya ziyarci asibitin koyarwa na jihar Lagos, Gwamna Sanwo-Olu ya jajanta wa iyalan waɗanda hatsarin ya rutsa da su tare da umartar ba su magani cikin gaggawa. Haka kuma gwamna ya ce za a sauko da tutoci ƙasa-ƙasa domin girmama waɗanda suka rasu a wannan hatsari. Mr. Gbenga Omotosho shine kwamishinan yada labarai na jihar Lagos.
There are people who are very close to Mr. Babajide Sanwo. They are dear to his heart, and it's the kind of tragedy that nobody prays for. But what is going on here now is that doctors have put these guys in what they call the triage center for them to be sorted out, and then those who are going to be moved into wards and those who may even be treated and be allowed to go home today. So the impression that some people are creating that they have not been well taken care of, it is very wrong.
Ya ce yanzu haka likitoci da malaman jinya na iya bakin ƙoƙarin su na ba da agaji ga masu jinya, kuma babu kamshin gaskiya game da raɗe-raɗin da ake baza ta kafofin yada labarai cewa hukumomin asibitoci daban-daban sun ke kulawa da marasa lafiya. Kwamishinan ya kara da cewa fasinjojin motar safar ma'aikata ne na gwamnatin jihar Lagos da ke kan hanyar su ta zuwa aiki da safiyar yau, kuma gwamnati tana alfahari da su. Shi ma ɓangaren sa, ministan sufurin jiragen sama, Sanata Hadi Sirika, ya ba da umarni ga hukumar da ke gudanar da bincike akan hatsura da ke ƙarƙashin ma'aikatarsa da ta hanzarta gudanar da bincike domin gano musabbabin wannan hatsari da ya auku a birnin Lagos. Wata sanarwa da mataimakinsa ta fuskar yada labarai, Dr. James Odogo, ya rattaba hannu, ya ce gwamnati ta damu matuka dangane da wannan hatsari. Wasu shaidun gani da ido dai sun shaida 'yan jaridu cewa direban motar safa ya ki tsayawa a lokacin da aka tsaye da sauran motoci bayan da jirgin ya tunkaro hanyar da motocin ke wucewa, watakila a bisa tunanin cewa zai iya wucewa kafin jirgin ya kawo gare shi. Wannan dai ba shine karin farko ba da ake samun hatsari na mota da kuma jiragen kasa a Lagos da kuma sauran sassa daban-daban na Najeriya. Ko a kwanakin baya ma dai a birnin Abuja, wani jirgi da ya taso daga Kaduna ya kashe wata mata ma'aikaciyar gidan talabijin ta ƙasa NTA a lokacin da take ƙoƙarin tsallaka hanyar jirgin. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
To, a gaida Babangida Jibril. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.